Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu niko walada. Wallahi ni ma abin da yake ci na yanzu. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asawa. Ina yi ne hankali na ya rabu wajen 10 nawa. Wato ko duk inda kuka ga malamin Ƙur'ani ya ce cin naman kare haramun ne, kar ku tausaya masa, kar ku ji kunyarsa, kar ku ji tsoronsa, kar ku ɗaga masa ƙafa, sai ya karanta aya. Maƙaryata ne zalla mabiya hadisi a ɓoye. Mabiya Ƙur'ani ‘yan raka'a, masu raka'a biyu da asuba, si huɗu da azahar, si huɗu da al'asar, si uku da magariba, si isha'i raka'a huɗu. Munafikai ne, maƙaryata ne. Su sun san walahumu a amalun min duni zalika hum laha mai amiluna. Suna da ayyukan da ba su cikin Ƙur'ani, su shi suke aikatawa. An samu wani almajirinsu, tunda su suke kira abu ƙur'ani shi kaɗai, almajirinsu wanda iya yarda da kiransu cewa zai bi ƙur'ani shi shi kaɗai, a Nasarawa Kaduna, ya yanka kare ya ci. Almajirinsu ne, of course. Su suka ce komai sai abin da iya ƙur'ani, suka ce kar abu hadisi, ya watsar ba abin hadisi. Kuma ya ga a hadisi aka haramta kare, ya ga a ƙur'ani ba a haramta ba, iyanka. Yanzu sun ce ba nasu ba ne shi, kuma ba su isa ba, wallahi nasu ne. Su suka ce ba su kar abu komai sai me, shi kuma iyadda ita shi ma ba zai bi komai ba sai me, ba yaran su ba ne, ya sake ya ci kura kuma. Kuma tarbiyyar su ce, karantarwar su ce, tunda su suka ce abu me Qur'ani shi kadai.
Qur'ani zalla.
Qur'ani zalla ma sunan su. Ko da na ji wani malamin sunna ya ce ai tun ma dawo sun tuba, sun dawo daga rakiyar abu Qur'ani zalla, sun koma abu Qur'ani tare da su kuma da su masu hankali. Sai abu Qur'ani a bi su, su masu hankali su faɗi magana, su ne za su gane Qur'ani, sai su faɗi ganewar, sai abu Qur'ani kuma tare da ganewarsu. Kuma ce zalla, a cire wannan zallar. Shi ma wancan malami ya ce a cire zallar, a cire zalla, ba wani zalla. Kai ka ji. Ka ce ƙur'ani shi kaɗai kana raka'o'i, ka ce ƙur'ani shi shi kaɗai. Kuma wani abun mamaki sai su ce wai za ka gansu ba sa sallah irin ta duk musulmin duniya. Wai yau ya yadda 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan salafiya da 'yan boko haram da duka musulmai masu raka'o'in nan wai musulmi ne. Yanzu ya yadda don cewa yake me wai ai sallah yadda za ku raba mana ajin gida biyu. Wai duk musulman duniya su waɗannan da suka cika ne ai na yi su riƙa sallah yadda duk musulman duniya suke. Wai ya duk sauran musulman duniya musulmai ne. Kuma an kawai waya ba sai ka ji inda yake wa'azi yana cewa duk mai bin littattafai kafiri ne. Yaushe su zama musulman kuma? Saboda suna sallah irin taka, ko in ce kai kake sallah irin tasu. Kai kake irin tasu. Abin abu ɗaya ke ƴan uwa. Shin sallah kake so a yi irin yadda duk mutanen duniya suke yi, ko sallah kake so a yi irin yadda Allah ya ce a ƙur'ani zalla? Idan yadda Allah ya ce a ƙur'ani zalla, qul fatu bit tawrati fataluha in kuntum sadiqin.
Qul sadaqallah. Ba gaba ne. A ɗauko wannan Ƙur'anin a buɗe a nuna raka'a biyu da huɗu da huɗu da uku da huɗu. Babu, ƙarya ce, ba su iyawa wallahi. Kuma na faɗa bana kuma nadama akan cewa mabiya Ƙur'ani tare da hadisai, masu bin Ƙur'ani da hadisai, mabiya littattafan hadisai sun fi 'yan Ƙur'ani zalla masu raka'o'in nan hujja akan sallar da suke. Saboda shi mai bin sunna ya yadda da littattafan sunna, kuma a cikin littattafan suna ya ga raka'o'insa da yadda yake sallarsa. Da ka tambaye shi a cikin littafin da ya yi imani zai buɗe in nuna maka inda yake sallah. Haka ne ko baka ba ne ba? Waɗannan mushrikan nan kafirai jahilai wawaye masu ƙaryar suna bin ƙur'ani amma aikinsu ba na ƙur'anin ba. Za su yi raka'o'in kuma ko za a rataye su ba za su iya nuna aya a littafin da suka yi imani da shi ba. Ko ba raina kuka haɗu ku tambaye su, wai ina ayar da ta ce a yi raka'a biyu da asuba a karanta fatiya da sura, a yi tsayuwa biyu? Ina ayar da ta ce in an yi sujada a zo a zauna da duwawu? Duwawu yana aiki a sallah, ina aya? Ina zama yake a sallah? Ina zama? Ina zaman tahiya? Ba wai tahiyar ba, zaman in an yi raka'a biyu a zauna, ina ayar zaman? Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za su iya nuna muku ba don babu. Su gama raka'o'in kuma a yi sallama. Ina ayar da ta ce in an idar da sallah an ƙare a yi sallama? Su ɗaga hannu su makale, duk ina aya? In an zauna zaman tahiya, in an yi raka'a biyu a zauna, ba zaman, ƙarya ne in dai a ƙur'ani ne ba ayar zaman, ba kuma ta raka'a, balle raka'a biyan sannan a yi zaman. To wannan zaman ina ayar shi? In an zauna kuma me ake cewa? A nuna ayar da aka zauna me za a yi? In tahiyar ake ina aya? In babu mun santa a hadisi. In ba tahiya ba ce, in rabbanoni za a yi, ina inda Allah ya ce a yi raka'a biyu a zauna a yi rabbanoni? In wata sura za a ja, ina aya? Haba, a rinka abu da ka alaji. Ba faɗa ba ne, ba wayo, ba su dabar ba ne, ba tsafi, ba rufa ido. Kai ne ka ce ƙur'ani zalla shi kaɗai ka yadda da shi, da shi kai imani, shi kaɗai za ka ji. Duk abin da baya ciki kake cewa kafirci ne. Duk wani abu na addini in bai cikin ƙur'ani kace ƙarya ne, kafirai ne, kafirci ne, ba za abu ba. Sannan in aka yi maka zigidir, aka yi maka sintir, aka yi maka tumbur, aka zazzage ka kwalinka fankwanka, ayyukan da kake yi duka ga sunan ba su cikin ƙur'anin, a cikin littattafan sunna suke. Idan ba haka ba, ƙul fatu bit taurati fataluha in kuntum sadiqina. Haka aka ce ku kawo attaurar a karanta in kuna da gaskiya. Ƙur'anin gashi ba ma alfaharin mun san shi, amma a buɗe a yi mana karatun mu ji, in muna da tambaya a ba mu dama mu yi, a nuna ayoyin raka'o'in. Ba kwa bi na bashin rantsuwa kuma ba zan kafara ba. Wallahi tallahi billahi azimu mushrikai ne waɗannan mutane. Suna haɗa littafin Allah da wani abu wanda bai cikin littafin Allah. Ba don komai ba ta tasibuhu min alkitabi. Allah ya ce wa ma huwa wa yaquluna huwa min wa ma huwa min wa yaquluna ala Allahi kuma ya ce wa hum ya'lamun.
An fahimci wannan da kyau? To alhamdulillah, mun gode wa Allah. A karatun da ya gabata muna nan a cikin Suratul Baqara. Ita Suratul Baqara ita ce sura ta biyu mai ayoyi 286. Haka ne? Kuma cikin rahama da izini da gudunmawa da taimakon Allahu ta'ala mun karanta tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 69. Yanzu za mu tashi akan aya ta 170. Wai za ƙila lahum ko? Ba malam wannan. To malam.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu to yau ba karatun za su ce da su nake. Kuma ni ba ruwana da su, ba sa gabana. Yadda kawai bulalar kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Yadda aka dama haka za a sha. Duk in muka tarar da aya a karatunmu ta ce kuma sai mun ce din. Allah ta'ala ya ce wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Kuma wallahi fa da su a cikin wallahi. Aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Wa iza alwawu ɗin nan adifa ce, harfu adafin. Iza din kuma zarfin mabniun, wato zarfi ne liman taqabbala min az-zamani mabniun ala sukuni fi mahalli nazbin muta'alliqun bi qalu. Wa iza qila, qila kuma fi'lu madin, wato mabniun ala al-fatahi wa huwa mabniun lil majhul. Lahum, allamu daban, hum din daban. Allamu harfu jarr mabniun ala al-fatahi, hum din shi kuma damirun mabniun ala sukuni, wato damirun muttasilin ne mabniun fi mahalli jarr muta'alliqun bi qila. Wa iza qila lahum ittabi'u fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni wal wawu shine fa'ilin mu. Ittabi'u ma anzala Allah, ma daban, anzala daban, Allahu daban. Ma din ismu mawsulun mabniun ala sukuni fi mahallin nasbin maf'ulin bihi. Anzala fi'lu madin mabniun ala al-fatahi. Allahu lafzul jalala fa'ilun marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Qalu bal nattabi'u, qalu fi'lu madin wa fa'iluhu, bal harfu idrabin wa ibtida'in. Nattabi'u fi'lun mudari marfu'un bi dhamma wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu nahanu, tunda an ce nattabi'u. Ma alfaina, ma daban, alfa daban, na daban. Ma iri ɗaya da waccan ta farko. Alfaina, alfa ɗin fi'lu madin mabniun ala sukuni littisalihi bina. Na ɗin ita kuma damirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Alaihi, ala daban, hi daban. Ala ɗin harfu jarin, wal ha'u damirun mabniyun alal kasri fi mahalli jarrin muta'alliqun bi mahzufin maf'ulin bihi sani. Aba ma alfaina alaihi aba ana ko aba a daban, na ɗin daban. Aba a maf'ulin bihi awwal mansubun, na ɗin kuma wato mudafun ilaihi, dan aba zai zama mudafun. Alhamzatu awalau, a daban, wa daban, lau daban. Alhamzatu wato lil istifhamil inkari, alwawu atifa taqaddamat alaiha alhamza lisidara, law din kuma harfu shartin amman gairu jazim. Kana fi'lu madin naqis, aba'u ismu kana marfu'un bi dhamma, hum damirun muttasilun mabnun fi mahalli wato jarrin mudafin ilaihi. La nafiya, yaqiluna fi'lun mudarin marfu'un wal wawu shine fa'il, shay'an maf'ulun bihi mansubun bi fataha, al wawu atifa, la ya hata duna iri ɗaya da la yaqiluna da muka a ayar da ta gabata. Jimlar qila lahum jimla ce wato fi mahallin jarrin mudafin ilaihi. Jimlar ittabi'u fi'ili ne da fa'ilinsa, a nan za ta zamanto wato fi mahallin raf'in, amma za ta zamanto na'ibu fa'il. Idan aka yi li'irabi a nan kace na'ibu fa'il, to irin wannan li'irabin ab'adu an ta'awili min kulli i'rabin aka.
Li'anna al-jumla hiya fil asli maqulil qawli. Sannan anzalallahu fi'ili ne da fa'ilinsa, wannan jimla ce wadda la mahalla laha, silatul mawsuli ce ta ma. Qalu fi'ili ne da fa'ili, jimla ce wata la mahalla laha, jawabu shartin ghairu jazimin. Sannan za ta kuma ita ma dai maqulil qawli ce, wato muqaddar, ai qalu la nattabi'u ma anzalallahu. Jimlar nattabi'u ita kuma la mahalla laha, don jimla ce isti'nafiyya. Alfaina fi'ili da fa'ili ne, jimla ce la mahalla la, silatul mawsuli ce ta ma din ta biyu. Kana aba'uhum jimla ce fi mahallin nazmi ma'tufa ala jumlati haliyya muqaddara, ai wa innahum la yattabi'una aba'ahum fi kulli halin walau kanu la ya'qiluna. Jimlar la ya'qiluna fi mahallin nazmin kabaru kana. Jimlar la yahtaduna kuma fi mahallin nazmin ma'tufa ala jimla la ya'qiluna. Ina jawabin lau? Sai a ce mahzufun taqdiruhu lattaba'uhum. Aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ina jawabin lau din? Sai a ce ai mahzufi ne. Sai in ka kada ce law kana aba'uhum kaza kaza, ay lattaba'uhum. An gane ko? Allah ya ce wa iza qila lahum ittabi'u, wa iza idan qila lahum aka ce da su ittabi'u ku bi. Kaga ban faɗi sunansu ba ko? Kuma Allah bai faɗa ba ko? Yanzu in sun ji he sun ce da su nake. He sun ce da su nake. Wa iza idan qila lahum aka ce da su jama'a ittabi'u ku bi. Ma iyakacin abin da anzalallahu Allah ya saukar, sai an ɗora ɗan yatsa. Iyakacin abin da Allahu ya saukar shi za a bi. Idan ka ce da su haka, in ji mai abin. Kalu ice za su ci, akwai amsar da za su bayar, amma kafin mu je amsar da za su bayar din, mu bar wannan karatun mu tafi suratul Luqman, sura ta 31 aya ta 21. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Awalau
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Izu ya kare. Allah ya ce wa iza idan qila lahum aka ce da su ittabi'u ku bi jama'a ku bi ma anzalallahu iya abin da Allah ya saukar. Shine me? Kalu sai ce a'a bal ba haka za a yi ba. Mu dai nattabi'u za mu kama bin ma abin da wajadana muka tarar alaihi a kansa aba ana iyayenmu. Ma wajadana alaihi aba ana. Abin da muka tarar da iyayenmu a kai, mu shi za mu bi. Wani malami ya ce tun kana yaro ubanka yake riƙe hannunka ku tafi masallacin juma'a. Ita ce hujjar sallar juma'a. Kuma ƙur'ani yake bi shi kaɗai, kuma yake kira a bi shi. Wani malami ya ce tun kana ciki ake raka'a da kai, sai yau zaka nemi ayar raka'a. Kuma ƙur'ani yake bi kuma yake kira a bi shi. Wani malami ya ce haka sallah ta gangaro, bai za a yi ba ba, ya ce haka ta gangaro kamar yadda ta biyo ta Sudan ta Maiduguri ta shigo Kano. Practical ya ce ma. A aikace, kuma ya ce amaliyar injinan Islamiyya. Kuma practical inji dan boko. Amma shi Qur'anin ba practical ya zo ba, a rubuce izo, amma ita sallar practical ta zo. To wannan labarin wa ya rawaito shi, a ina za a buɗe a gan shi?
Min indi.
Haba malam. Wani da gumu te gumu, bala'i ya bala'i, jidali ya jidali. Almajiran suka haɗa masa zafi ta gabas ta yamma ta kudu ta arewa ta sama ta ƙasa. Mun kuma ga mu can a gefe muna cinno tambaya. Almajiran mu kuma suna bala'i suna cewa wallahi su ba su gane ba. Sai ce to bari a ƙirga iya guraren da Allah ya ce a ƙimun salata, a ƙimun salata, a ƙimun salata. Aka ce to a yi guda biyu a ba asuba, a yi guda huɗu. Tilka idan kismatun wallahi wani rabo ne wanda aka saka ni. Wai 17 ne ko 19 ko 13.
Eh, to tunda aka za ce to kaga zaka raka'o'i ma nawa ake a kullun ne? 17 ne. To dama kuma iya inda Allah ya ce ai sallah ai sallah kaga 17 ne. Kaga sai a ɗebi biyu a ba asuba. To ni wanda ya raban nake so in gani, wanda ya ce a ɗebi biyu a ba asuba. Ni in zan yi tana a ɗebi uku a ba asuba. Asuba ta koma magariba, magariba ta asuba. Waye ya yi raban? Allah ne ya raba. Alaji, mabiya ƙur'ani ‘yan raka'a mushrikai ne. Su fito a mutum kawai magana ta gaskiya.
Gaskiya biya hadisi ne a cikin riga.
Su ƙaryata littattafai, su ƙaryata malaman hadisi, kuma zo su riƙa aiki irin nasu. Ai mutukar ba za ka bi hadisi ba, ba ka yarda da hadisai ba, kai ƙur'ani zalla za ka bi. Kar ka kuskura in ganka da asuba kana raka'a biyu. Dan sai na ma tambaya. Kuma kai kaɗan kai sallah azhar raka'a huɗu. Kuma kai ƙaryar ka ta sha ƙarya ka ce cin namun kare haramun ne, wallahi baka isa ba. Da jaki da doki da alfadari da kura duk sai ka ci. Don waɗannan hadisai ne suka haramta su. Ah! Alwala kai ta Allah, sallah kai taka. Alwala kai yadda Allah ya ce a Qur'ani, sallah kuma ka bi ta hadisi, kuma ka zagi mabiya hadisi. Ai baka yi adalci ba, ka zama ko mai adalci ba. Na faɗa kuma bana nadama akai. Da Kirista wanda baya sallah, da masu bin littattafan hadisai masu raka'o'in nan 2 4 4 3 4, su biyu a gefe guda akan maganar sallah, to sun fi mabiyin ƙur'ani mai yin raka'a 2 4 4 3 4 hujja. Kirista da baya sallah, a cikin littafin da iyadda da shi Bible, ba inda aka ce ya asuba raka'a 2, ya azahar raka'a 4, ya la'asar raka'a 4, ya magariba raka'a 3, ya isha raka'a 4. Idan bai ba, a iya ban gaskiyarsa, ban ce addininsa gaskiya ba ne, amma a iya abin da iya da shi yana da hujja in bai yi sallah ba.
Gaskiya ne.
Tunda a littafin da iya da shi ba a ce yi ta haka ba. In baka gan shi ya je ya sallar la'asar raka'a 4 ba, kaka zarge shi, domin bai yadda da littattafan da suka kawo la'asar raka'a 4 ba. A littafin da ice ya yadda da shi kuma babu la'asar raka'a 4. Idan bai yi ba, za mu ce ya yi laifi? A iya ban gaskiyarsa. Ba ca ne addinin Kirista shine addinin gaskiya ba. Ni ba Kirista ba ne. Amma hujjar da Kirista i dogara da ita bai sallah a zahar raka'a 4 ba, saboda bai kanta a cikin littafinsa ba. Tafi hujjar da mai bin Qur'ani wanda bai yarda da littattafan hadisai ba yake dogara da ita yake yin sallah la'asar raka'a 4. Sannan mabiya littattafan hadisai da suke asuba raka'a 2, azhar raka'a 4, la'asar raka'a 4, magariba raka'a 3, isha raka'a 4, sun fi mabiyin Qur'ani da yake yin raka'o'in hujja, don a littattafan da suka ba da gaskiya da su in ka buɗe za su ce ga gurin. Saboda wasu su ba su karatun hadisan ba, su mabiya Qur'anin masu raka'a sai su ce wai ai ko a cikin hadisin ma ba inda aka ce ai raka'a 2 da 4 da 4 da 3 da 4, saboda ba su karanta hadisan ba, kuma ba gaskiya suka faɗa ba. A cikin littattafan hadisai aka samu raka'a 2 da 4 da 4 da 3 da 4 yadda ake yin su ɗin nan. Ka ɗauki sifatin salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha na Aliyu Sabuni. Ka ɗauki Bulugul Maram wannan ma, ka ɗauki Bukhari, Muslim, Tirmidhi, za ga yadda sallah take tsaf. Ka ɗauki Ahlari, Ishmawi, Izziya, Risala, duk za ka ga bayanan sallar nan. Amma saboda ba su karanta su ba, sun yi zurfi a ciki, sun san su. Wai ai ba ma wani littafi ma da izo da bayanin sallah wannan yadda take. To an ji babu, kai da kake yin ta ina ka samu kai mai bin Qur'ani? Ai idan aka yi wa wani malamin Qur'ani dan raka'a mushriki tambaya akan cin kare, wanda kuma almajirin su ne yanka.
Ina cewa almajirinsu saboda su suka ce abu Qur'ani shi kaɗai, kar abu komai sai Qur'ani. Shi kuma i karanta iya da da'awar abu Qur'ani shi kaɗai, kuma bai ga kare an haramta shi ba, kuma iyanka ishi iya wayansu sun isa su yakice shi daga jikinsu. Ai inna kullum fiha inna Allah kada haka bai da ai duk muna tare.
Family issue.
Kwarai kuwa, family issue ne, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya uwa ce kwa da tashi. Wallahi tallahi. Ka gane ko? Abin da ya fara shine wai a cikin hujjar da ba za a ci kare ba, wai kai saboda Allah daga ganin bakin kare ma yadda ya buɗa ka yanka shi ka ci daga ganin bakinsa. Wai wannan ita ce ayar, ita ce ayar da ta haramta kare, daga ganin bakin kare ka yanka. Ya fi nana kuɗi kyau ko? To kun ji. Yanzu wannan ita ce ayar. Kuma aka samu wani cikin malamai masu wa'azi, su kuma mabiya littattafan sunna. Kunna bidiyon sai da ya gama tsaf, ya ce a ba wannan ba zai yi ba. Layin ku ɗaya, ya ce wanda yanka karen ya fi ka hujja. Ya ce ba mu hadisanmu ne da muka yarda da su, su suka haramta cin kare da doki da joki da menene da menene. Amma ƙarar a Ƙur'ani, kai da kace abu Ƙur'ani zalla baka da ayar da ta haramta cin kare. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Muna gefe ana yi muna jin daɗi. To mu ai ba ruwan mace. Aka samu wani malami ita yan tsine sun yanka kare, ita amma fa a bisa hujjarsu, ita magana ta gaskiya a duk Ƙur'ani ba inda Allah ya haramta cin dabba kare. Alhanzir kawai Allah ya haramta, ya ba da wannan shaida. Amma kuma ba ya yarda da wanda ya ci karan ba, ya ce su kuma batattu ne fa su da suka ci karan. Amma dai a Ƙur'ani wa shahidu ala anfusihim, ya ce lalle fa a Ƙur'ani alhanzir kawai Allah ya haramta, ya kawo aya. Haka wani malami gidan talabijin suka yi hira da shi, ya ce gaskiyar magana in dai haramci ne na cin kare a Ƙur'ani daga farko har ƙarshe babu ayar da Allah ya haramta cin kare, sai dai a hadisai. Suratul Luqman, sura 31 aya 21, wa iza qila lahum, yayin da aka ce da su ittabi'u ku bima anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar. Zalla. Zalla ya Qur'ani zalla. Dawar Qur'ani zalla. Ku bi iya ma anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar. Zalla. Ina in zalla? Ina.
Wancan su inga gani.
Yan zalla. Sunan ya kusa gaba wancan yan izala, wannan yan zalla, duka da za da la, yan zalla, yan izala, kuma dukkansu da yan zalla da yan izala raka'a biyu suke asuba, raka'a huɗu suke azhar, raka'a huɗu suke la'asar, raka'a uku suke magariba, raka'a huɗu suke isha, kuma dukkansu ba sa cin kare, haramun ne.
An rasa wannan irin
Yan zalla, yan izala, yan zalla kenan, sai kuma dukkan suna cin mushen kifi. Yan zalla, yan izala, yan azalla, azalla kuma shaidanu. Duk sanda aka ce ku bi ma anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar, kalu sai su ce wasu ne fa waɗannan. Amma in kai ka gano da har da suwa ne da suwa ne, to da su ɗin ku bi iya abin da Allah ya saukar, kalu sai ce bal a'a nattabi'u, mu za mu bi ma wajadana alaihi aba'ana, abin da muka iske iyayenmu a kai. ‘Yan zalla haka suka tashi suka ga iyayensu suna asuba raka'a biyu. Sun yi karatu, sun goge, sun ce a bar komai a bar kowa a kama Ƙur'anin, amma sun ki su batta saboda ma wajadna alaihi aba'ana. Har yau ba su kawo ayar ba ta asuba raka'a biyu, Fatiha da sura da zaman tahiya. Ba tsafi ba wayo ba ne, ba rufe ido ba. In akwai su ja gurin ko ba ma nan su yi wazi su sa sun saba shiga Facebook da su bidiyo su sa su ce ga ayar da ta ce a riƙa zaman tahiya, An yi raka'a biyu a zauna? Iya wannan tambayar. A kowace sallah in an yi raka'a farko kar a zauna, sai a ta biyu ake zaunawa. Wannan zaman mai isa ba a yin shi a raka'a farko, mai isa sai a biyu? Wallahi tallahi hadisi ne. In kuma sun isa su gwada aya, kuma ka zama idan ka a buɗe ka aima wayo. In ya gama duk misalan ka ce akan makalla ba zancen wai da ganin bakin kare, a'a, a ja ayar muke so. Kuma in kace masa naman alade halaliya ne, sai ce la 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 la, inna ma harrama alaikum al-maitata wa dam wa lahmul khinziri. Ba ita ja ba, sai ja lahmul khinziri. To lahmul kilabi muke so ko lahmul kalbi? Ba tsafi, ba wayo, ba su dabaru ta shata a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro ba, su ja su fasa. Bari in zunguro su. Kuma in sun isa a ja bakin a fasa, kuma in mutum ya isa.
Mun yi lahumul kilabun a hadisi.
To kaji wa? Idan sun isa a ja, wallahi ba su isa ba. Domin me? Fa in lam tafa'alu awalau kana shaytanu, ko da shaytan ne ya da uhum yake kiransu ila azabi sa'iri, zuwa wutar sa'iri, sai kuma abi iyayen naka da kace kaga suna yi, ko shaytan ne yake kiran ka zuwa wutar sa'iri sai ka bi, bayan baya cikin ma anzalallahu. Mu ba za mu yi abu sai in yana cikin ma anzalallahu. To sai mu dawo wannan ayar da muke karatu akan ta, aya 170 Bakara sura 2. Wa iza, idan qila lahum, aka ce da su ittabi'u, ku bi ma anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar, kalu tabiya. In aka ce da su ku bi, ittabi'u, ku bi ma anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar, shine Qur'ani. Kalu sai su ce a'a, ba haka za a yi ba. Kalu sai su ce a'a, bal nattabi, za mu bi ma alfaina, ma alfaina alaihi aba'ana, ma alfaina abin da muka iske. Wa alfaya sayyidaha ladal bab. Wa alfaya, su biyun da Annabi Yusuf da wannan matar, sai suka tarar da sayyidaha ladal bab. Alfaya, to alfaina, ma'ana alfaina wajadna, ko ba ka ba? In muka je suratul ma'ida sura 5 aya 104 ta zo da wajadana alaihi. Wa iza qila lahum ta'alu.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Wa iza qila lahum, idan aka ce da su ta'alu, ku taho, ila zuwa ma anzalallahu, iya zallan abin da Allah ya saukar ba mis, wa ila rasuli, ku taho zuwa ga manzo, domin manzo shine zai karanta maka ma anzalallahu din. Qalu, sai su ce hasbuna, ya ishe mu, ma abin da wajadana muka tarar alaihi akan sahaba ana iyayenmu, ma alfaina alaihi aba ana din kenan. Allah ya ce awalau kana aba'uhum, ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala ya hata duna, kuma ma ba shiryayyu ba ne. Idan ka je suratul la'arafi sura ta 7 daidai aya ta 28, wa idza fa'alu fahishatan.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Kwarai kuwa. Qul amara rabbi.
أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Kaji. Wa iza, idan fa'alu suka aikata fahishatan alfasha, qalu sai su ce kai wajadna alaiha aba'ana, mun iske iyayenmu akan ta. Wasu in dai babanka ma haka yi da babansa da baban babansa, to kenan daidai ne. In dai duk gari haka ake, haka aka gada gurin iyaye da kakanni, to haka ne. Allah ya ce wallahu, sai kuma ce wallahu amarana biha, Allah ne ya umarce mu da mita. Eh, in dai haka ga babanka yana yi kenan Allah ne ya umarce ka, a hujja irin ta jahilai. Qul, mai abin ya ce qul Ka ce inna Allah, lalle Allah, la ya amuru, baya umarni, bil fasha, da alfasha. Ataquluna, yanzu ku rinka faɗin, alallahi, kuna jingina ma Allah, ma la ta'lamuna, abin da ku da kanku ba ku san shi ba. Kul, ka ce amara rabbi bil qisti, mai renona Allah yayi umarni da ya adalci. Wa qimu wujuhakum, ku tsaye da fuskokinku, inda kullum masjidin, a kowanne masallaci. Wa da uhu, ku roƙi Allah, mukulisina, kuna masu tsarkakewa, lahu, a gare shi, addini, kama bada'akum, kamar da ya fara ku, ta uduna, haka za ku koma. Sai mu je suratu Yunusa, ita kuma sura ta 10. Falamma ja'ahumul haqqu min indina.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Inna hadha Qala Musa ataquluna
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Yawa. Qalu ajitana.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Suratu Yunusa, sura 10, aya 76 zuwa 78. Allah ya ce, falamma, lokacin da ja'ahumul haqq, gaskiya ta je musu, min indina, daga gurinmu, inji Allah. Qalu, sai suka ce, inna haza, lalle wannan, la sihirun, sihiri ne, mubinun, a bayyane. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ataquluna, yanzu ku riƙa faɗin, lil haqqi, dangane da gaskiya, ku riƙa faɗa mata haka, lamma ja'akum, yayin da ta zo muku, a sihirun haza, yanzu wannan sihiri ne, wala yuflihu sahiruna, ai ko masu sihiri ba sa cin nasara. Shi yasa nace muku ba sihiri ba ne, ba ma boka, ba ma tsafi. Sai muka yi ba aya, in sun isa kuma su ja aya. Ba tsafi, ba wayo, ba da ba. Ƙalu, suka ce, a ji ita na, yanzu annan Musa ka zo mana ne litalfitana, dan ka waiwayar da mu, ka sa mu waiwaya, ku juya, ka karkatar da mu, ka raba mu da amma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka iske iyayenmu akai ko? Eh mana. Eh, haka ne. Kai ma da kaga babanka yana rakawo'in, mun zo ne mu raba ka da su. In dai ba aya. Haka, eh mana, haka ne, a talfitana haka, eh, a talfitana haka. Mun zo mu raba ku da su ne. A bar iyaye da kakanni a kama Allah. Ha? Wata kuna lakum al-kibriya'u, kuma girma i zama a gurin ku ko? Yan neman girma da neman shugabanci. Fil ardi, a doron ƙasa, wa ma nahanu lakuma bi mu'minina. Da haka mu ba mu zamanto gare ku masu imani ba. In ko ba ma neman girma, shi ma Annabi Musa ba neman girma ya zo ba. Ya zo ne ya ceci bani Isra'ila daga bautar da su da ake. Saraka yan zalla a zalla kuma shaidan. To mun ji wannan. Don haka in muka kalli gurin nan da kyau, Allah ta'ala ya ce, wa iza, idan ƙila lahum, aka ce da su, ittabi'u, ku bi, ma anzalallahu, iya abin da Allah ya saukar, kalu, sai su ce, bal a'a, nattabi'u, za mu bi, ma alfaina, abin da muka tarar da, alaihi, akan sahaba ana iyayenmu. Mu yi magana ta Allah, ka ce wai iyayenka da kakanninka, ko ka ce duk duniya. Wai malamin Qur'ani ne yake kafa hujja da duk musulman duniya haka suke yi. Masadir. Wai yau ya da duk masadir na shari'a, masadir shari'a ko masadir a shar'iyya. Wai duk an ake masadir jam'i ne na masdar. Masdar maɓuɓɓuga inda ake shawo ilimi. To wai sai malamin Qur'ani ya ce dukkan masadir na shari'ar musulunci, wai dukkan littattafai maɓuɓɓuga madogara kenan me kama daga Qur'ani da hadisai da littattafan fiqihu da jima'i da qiyasi da ijma'i da qiyasi duk ai ka san da ijma'in ne da jima'i ne kama. Ai na gyara ijma'in malamai, haɗuwar malamai, ba jima'i wancan na kwanci aure ba, ijma'i. An gane ko? Wai dukkan su ikara da hadda littattafan tarihi, ba inda aka taba ji an ce a cikare. A yau wai malamin Qur'ani yana istidlali, yana kafa hujja, yana dogaro da cewar Qur'ani bai zo da shi ba, littattafan hadisai ba zo da shi ba, littattafan tafsirai, tarihi, isa, har duk ba zo da shi ba. Kenan yanzu ya yadda da wancan littattafan tunda ba su ce a cikare ba, kenan su ma gaskiya ne. Shi yasa wani malami ya ce wallahi ya dawo, ya yi retire, retire dan dole, retire, reverse, U-turn, U-turn.
Kwana sama baba. Kwane wallahi tallahi. Haba malam. In ji Allah, awalau kana aba'uhum, ko da iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba su san, ba su da hankalin komai. An ce la ya'qiluna mahaukata. Mahaukata ne, ba su fahimci komai fahimta ta hankali ba. Sannan ma wala ya hata duna duk batattu ne, wala ya hata duna ba shiryayyu ba ne, wala ya hata duna ba sa shiryuwa. Shikenan kawai dan iyaye da kakanni suna yi sai ya zama hujja. In haka ne, Ngozi da ta tashi a garinsu ta ga ana zuwa coci ana cewa Isa dan Allah ne, ita ma ma wajen na alayhi aba ana kenan, ita ma an tafi sai ta tafi aljanna. Aba anan ne ana maganar Allah ya ce to ai da kowa ba zai ma shiga wuta ba. Kowa kawai ya tashi, kowane tsuntsu ya kukan gidansu, dan coci ya coci, dan cin mushe ya ci mushe, dan cin kare ya ci kare, sai kowa shi kenan, kowa ya yi babansa. No, addinin musulunci ba babanka ba ne, ba babanka ba, ba iyaye ba. A addinin musulunci shine me Allah ya ce, me annabi Muhammad ya koyar, me ya kawo duniya, me ya dora duniya a kanta. A to mu je aya ta gaba mala.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا
Haka yake. La yaqilu wa
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa masalul lazina kafaru, irin wannan guda biyu ne, ɗaya mai wau, ɗaya mara wau. Wannan mai wau, wa masalul lazina kafaru, ɗayan kuma yana suratu Ibrahim sura 14 aya 18, masalul lazina kafaru bi rabbihim.
الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
A amaluhum. Haka yake wallahi. Allah ya ce can suratu Ibrahim din, masalul lazina kafaru, misalin wanda suka kafirta, bi rabbihim, yawa, bi rabbihim, suka kafirce Allah mai renon su, a amaluhum, ayyukansu. Ko wallahi ni ba da su nake ba, amma zai sun ji su ce da su nake. Ayyukansu karamadin, kamar toka ce. Ramad, na sha gaya muku Ramadan da Ramadan da wadun da dalun duk ɗaya ne. Ramadan tsananin zafi, Ramadan tsananin zafi. Saka ramad tsananin zafi ya mai da abu toka. Karamadin kamar toka ce aikinsu, in ji Allah. Misalin waɗanda suka kafirce mai ranar su Allah, a amaluhum, ayyukansu, har da wannan ɗin da wancan ɗin da wacce ta gangaro ɗin, duk ayyukansu karamadin kamar toka ce, istaddat bihi rihu ko riyahu, iska mai tsanani tote tsanani akan wannan tokar. Fiyomin asifin, a wani wuni mai guguwa, ai guguwa, ai iska, ina toka take? Ka ba toka. La ya kaduruna, ba su da iko min ma kasabu, dangane akan abin da suka aikata, alashin ba su da ikon komai akan abin da suka aikata, domin abin da suka aikata din ba Allah ne ya ce ai ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ya ce wannan shine bata bata wanda yake mai nisa. Nan kuma ya ce wa masalul ladina kafaru, misalin wanda suka kafirta, kama masalil ladzi, kamar misalin wani ne wanda ya ni'iqu yake an wato ni'iqu kukan dabbobi, kamar kukan akuya ko kukan dabba, me me ya ta yi bai ma la ya sama'u, kuma yana yin me me din ma ga abin da la ya sama'u baya ji. Zai ansa? Yo ai ba me ba, ko ce kai da Allah ji mana, ai ba zai jin ba. Illa du'a an wani da'a, sai dai kira, sai dai roƙo da kira. Summun sun zama kurame, bukumun sun zama bebaye, umiyun sun zama makafi. Iri ɗaya da Bakara sura 2 aya 18, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Nan kuma tace la yaqiluna. Kurame, bebaye, makafi, inji Allah, fahum la yaqiluna, su ba sa yin hankali. To a ce Allah ya ce ka ce wai babanka da babanka, babanka da babanka. To mu ƙara gaba.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
To Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, ci gaban karatu ne da muka ɗauko daga Bakara. Yanzu ga ma aya ta 172 a Bakara.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kulu, ku ci. To sai mu ga wanda zai ce kar ku ci. Mai abin ya ce kulu, wani kuma ya ce la ta akulu in ya isa. Yalna amanu, ku masu imani, kulu, ku ci, min daga ɗayyibati, daɗaɗa. In ka koma Bakara sura 2 aya 57, wa zallalna alaikumul gamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Me za a yi?
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Sai kuma a Bakaran da in mun tsallaka can aya 58, wa iz qulna da kulu hadhihi alqaryata.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وكلوا فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
فكلوا. Sai mu koma kuma cikin suratul An'am sura 6 aya 141, wa huwa allazi ansha'a jannatin.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Wa zaituna.
والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
A gurin nan.
انظروا كلوا من ثمره إذا أثمر.
Kaga nan ma mun samu kulu. A Arafi kuma sura 7 aya 160, wa qatta'nahu musnai.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Wa auhayna.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا.
Qad
قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Kulu.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Sai suratul A'raf ne in muka je aya 161, wa iz qila lahum uskunu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم.
Sai kuma na Hali sura 16 aya 14, wa huwa allazi sakkara al-bahra litakulu.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Sai ɗahe sura ta 20 aya 80, ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Gaba da
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي.
Sai suratul Hajji sura 22 aya ta 28, li yashhadu manafi'a lahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Me za a yi?
فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Sai suratul Hajjin da aya 36, wal budina ja'alnaha.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. فاذكروا اسم الله عليها صواف.
To.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Eh, haka yake, wato mutane. Sai suratul Mu'minuna sura 23 izin kadabla aya ta 51, ya ayyuhar rusulu.
يا أيها الرسل كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Kulu min at-tayyibati.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Inni
إني بما تعملون عليم.
Sannan a cikin suratul Nuri kuma sura 24 aya 61, laisa alal la'ame harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Kulu, kulu, kulu. Jama'a ku ci. Yawwa.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم.
Ai, an تأكلوا ba. Sai suratu Saba'in sura ta 34, ita kuma aya ta 15, laqad kana li saba'in.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية. جنتان عن يمين وشمال.
Ga gurin nan.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Baldatun.
بلدة طيبة ورب غفور.
Sai suratu Yasin sura 36, ita kuma daga aya ta 34, waje alna fiha jannatin min nakhilin.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Gaba da
ليأكلوا من الثمر وما عملته أيديهم.
Sai kuma suratul mulki Cikin Tabara izu na 4 sura 67 daidai aya ta 15.
أفلا يشكرون.
Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
famshu Yawwa. Yanzu dan Allah, Allah iya cewa kulu kulu kulu, wani ya zo ya ce la ta kulu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kulu ku ci min tayyibati, daga daɗaɗa. Yanzu wani in ya gane fa a cikin irin wancan malaman sai ce to ka ji fa Allah ya yi ku ci daga daɗaɗa. Dan Allah jama'a, kare akwai daɗi? Ina daɗi a kare? Eh, ko shi bai taɓa ciwa ina daɗi a kare. Kaga daga iya nan kawai ya kawo aya. Eh, ina daɗi a kare? Ya lazina amanu kulu, ku ci min ɗaibati, daga daɗaɗan ma abin da razaqnakum, muka arzuta ku da shi, muka arzuta ku. Washkuru lillahi, ku gode ma sarki Allah, in kuntum, in kun kasance iyahu ta abuduna, shi kuke bauta. In dai ka imani da Allah, ka ci mai kyau daga abin da Allah ya arzuta ka da shi. To malam, mu je yanzu ga doka za ta zo.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
To.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
To.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wani magana fa akwai ta. Inna ma harrama, inna ma, shi wannan kalmar inna ma sunanta kafatun wa makafufa. Inna ma kalimatul hasri kadai, kafatun wa makafufa, la amala laha. Innama harrama fi'lu madin mabni ala al-fatahi wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu me huwa ay Allah. Innama harrama Allah alaikum al-maitata. Waye mai haramta wanne? Innama harrama alaikum, ala daban kum daban, ala din harfu jarrin, kum din shi kuma sai mu ce damiri ne, wato mabni fi mahalli jarrin muta'alliqun bi harrama. Almaitata mafa'ulun bihi mansubun, waddama da lahama, su wannan guda biyun ismani ma'tufani alal maita bi harfai ataf mansubani mithlu. Da almaitata da dama da lahama dukkan su mafa'ulun bihi ne mansubi. Al-khinzir mudafun ilayhi majrur, lahamal khinziri. Alwawu atifa, ma ismu mawsulin mabniun fi mahalli nasbin ma'tufun ala almaita. Uhilla fi'l madi mabniun lil majhuli bihi, alba'u harfu jar, alhaw kuma fi mahalli jar, wal jar wal majrur naba manab al fa'il li ghairi jar wa majrur muta'alliqun bi uhilla. Allah lafzul jalala mudafun ilayhi majrur. الفاء استئنافية، من اسم الشرط جازم مبني في محل رفع مبتدا. اضطر فعل ماض مبني للمجهول ونائب الفاعل ضمير مستتر تقديره هو ومن اضطر غير حال منصوبة من نائب الفاعل. Sannan kuma baghin mudafun ilayhi majrur wa alamatul jarri al-kasra al-muqaddara ala al-ya al-mahzufa. Alwawu za ta zamanto atifa, la din kuma za'ida lit ta'kid. Innama abin sani kawai inji Allah, harrama alaikum, Allah ya haramta muku, Allah ya haramta muku. Kaga sai mu buɗe kunne mu ko za a fara da naman kare ko mage ko kura. Sai ya ce almaitata, mata ce kayya, ga alif da lamu da istigraq jinsi. Almaitata mushe kowane iri ne haramun ne, da mushen fara da mushen kifi da mushen zomo da mushen kaza da mushen menene da mushen menene. Almaitata in dai mushe ne. Wancan da ya yanka kare fa yayi laifi wallahi idan da mushe ici. Tun da kashi inda ma harrama alaikumul maitata waddama da jini, ku ce biyu, wala hamal khinziri Inda Qur'ani yayi wani irin gwari-gwari kenan, dalla dalla, lahamal ya fito ƙarar ifaɗi naman alade, amma bai faɗi naman kare ba.
Ya san kalmar.
Ya fi kowa shi ya yi shi ma. Wa kalbuhum ba ta ɗin ice to, amma wa lahamal kinziri, da naman alhanzir, wa ma uhilla, da abin da aka baza shi bihi da shi, li gairin lahi, ga wani wanda ba Allah ba, in ji Allah. Fa mani turra, turra wato wanda ya samu matsi, larura, necessity, tilas a matsa maka. A cikin Bakara can in ka ji aya 128, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Kaji Summa adtarruhu. To shine nan Allah ya ce famani turra, wanda aka matsa masa, necessity, tilas, dole, ita kure zama la mahala, ba makawa, tilas, ba yadda zai yi. Irin wannan ne Allah ya faɗa a suratul Ma'ida, mu tsallaka sura ta 5 aya 3, hurrimat alaikumul maitat.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنبيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب.
Haka.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
To.
ذلكم فسق.
Haka yake.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ƙara gaba, yas'alunaka.
يسألونك ماذا أحل لهم. قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Haka.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه.
Haka.
واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ke kade.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين.
Ƙwarai kuwa.
محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Tur. Suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 3 da ta 4 da ta 5 aran mai ja. Wura kunnen ku. Hurrimat, inji Allah, an haramta alaikum akan ku almaitatu, mushe. Ba kuma zaka ce mana uhillat lana maitatani, an halatta mana mushe biyu ba. Mu ba za mu ji wannan karatun ba. In mun ji ba ba za mu yadda ba, in mun yadda ba ba za mu yi aiki da shi ba. Saboda ba mu yadda daga bakin manzon Allah yake ba. Manzon Allah ne ya ce hurrimat alaikum maitatu, shi ya haramta. Ya karanta ayar ya ce haramun ne a ci mushe. Kuma ka zo ka ce a mushe kala biyu ma za a ci. Waddamu da jini, walhamul kinziri ya sake maimaita. Nama kan an ji Allah sai naman alade shi ya haramta. Wa ma uhilla, da duk abin da aka baza shi li ghairi llahi, ga wani Allah, bihi da shi, wal munkaniqatu, da dabba da ta shaƙi, wal mawquzatu, da wadda aka buge, wal mutaraddiyatu, da wadda ta gangaro, wanda kaza akwai sallah da ta gangaro, to dabba da ta gangaro, wanda diyatu, da wacce aka soke, wa ma akala sabu'u, da dabbar da wasu dabba mai fika carnivorous suka ci, illa ma zakatun, Allah ya ce sai abin da kuka tsarkake, wa ma zubiha, da abin da aka yanka shi alal nusubi, akan abin da ba Allah ne ice ba, wa an tastaqsimu, haka kada ku yi rabo kibiya bil azlami ta caca, Zalikum, duka wannan fiskun fasikanci ne. Al yawma, a yau inji Allah, ya ita allazina kafaru min dinikum, waɗanda suka kafirta sun yanke tsammani daga addinin ku inji Allah. Fala takshawhum, kar ku ji tsoron su inji Allah. Wa kashawni, ku ji tsoro na inji Allah. Al yawma, a yau, akamaltu lakum dinakum inji Allah, ya ce yau na cika muku addini. Kuma ga abubuwan da ya haramta. Bayan cika addinin nan akwai wanda ya isa ya zo ya ƙara wani haramun ɗin ku? Al yawma akmaltu lakum dinakum, ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Kai ce ka zo ka ware wata ni'ima ta Allah ka ce ba za a yi amfani da ita ba. Wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda muku da musulunci ya zama shine addini, ba ƙungiya ba, musulunci. Sai ce fa man turra, duk da ya haramta din, wanda ya samu kansa cikin tsananin kuncin larura, buƙata, necessity, fi makamasatin, cikin yunwa, makamasatin gabatin gaira mutajanifin laifin, ba yana mai karkata zuwa ga zunubi ba inda Allah, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne rahama. Su din ma da aka haramta, har naman aladan akwai yiwuwar da zaka ci kuma Allah ya yafe maka in ka zama fa mani turra. Addinin musulunci ba wahala ba ne, sauƙi ne. Balle abin da bai cikin abin da aka haramta, kai ka haramta dan waye kai?
Kuma daɗi ne da shi ba.
Shi bai naman alade ba daɗi ne da shi in ji masu ci.
Ai na gaya muku.
Yas'alunaka, Allah ya ce suna tambaya ka ma za uhilla lahum, me aka halatta. Amma malam ba ka taba ci ba ne.
Ai a rashin sani kwana wajen 7 ina wani guri shi ake kawo mu.
Allah sarki.
Ina jin daɗin sa.
Sarki ka a rashin sani.
Ɗan kwana ne sai ce mu, wani irin abinci kake ci a nan? Sai na gaya masa. Sai ce to wani irin nama ake kama? Sai na ce ko nama mai daɗi kai ma a kawo.
Shi ba kafar.
Ya kawo masa. Ya ce ya fi yin dabaru da wayo da sanin gurin.
Eh.
Alade ne. Na ci balis.
Ka ci wani Allah mana.
Daga ranar na sake ci.
Wato al-yawma kenan. Wato Allah ya ci da kai.
A kawo ki, a kawo ki. Har na bar ƙasar kifi da ran gaske.
Ayya.
Wanda aka yanka ko mushe. Allah ya gafarta malam. To miji, yas'alunaka, suna tambaya ka ma za uhilla lahum, me aka halatta musu?
Yawa.
Me aka halatta musu? Idan Allah ya ce to bari in lissafa muku dabbobin da na halatta iya wanda za a ci, to Qur'ani sai ya fi izu 300.
Ayya.
Domin duk wata haka za an faɗe ta. Kuma na kalubalance su waɗancan, babu sunan kaza ma a Qur'ani da kake ci, ba sunanta. Ehe, kuji.
Balle agwagwa.
Kaza da agwagwa babu sunansu a Qur'ani.
Balle ta agwagwa mu.
Wai a ƙoƙarin sa wai dan ya kare kansa, wai ai wala hami dairin mai mai shahun. Mu za a yi wannan abu, mu za a ja wannan ayar tamu. To wala hami dairin me kenan? Da naman tsuntsu mai ma shahun, daga wanda suke mai sha'awa, suwaye?
Yan aljanna.
Yan aljanna. To ai in dai ai yan aljanna za ka kawo, sanda suke cin naman tsuntsun ma akwai giya a kusa da su, kuma Allah ya su sha. Ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa ba.
To ka tafi lahira ka dawo duniya, muna duniya ka kai mu lahira. To an ji wala mai ɗairin, sai aka ce me? Ai na yan aljanna ne, kuma can akwai giya.
Mai halatta fiya.
In dai tsuntsun da ke aljanna, dan an faɗe shi aljanna shi isa tsuntsun da ke duniya zai zama halal. To akwai giya a lahira, an faɗe ta, sai giyar duniya ta zama a halaliya. To kuma ma tsaya dukka kwantar da hankali tsaya mana, wala mai ɗairin ko? Sai aka ce an halatta maka a duniya, eh. To ita ta halatta cin kaza, eh. To yanzu sai mu dawo, kai ne ka ce kaza tsuntsu ce, ba Allah ba ne. Nan gurin ma mun ritsa ka ba ka iya fita, wallahi wallahi ba ka iya fita ba.
Dan yi ɗairi ɗiri ne.
Domin shi ɗairu in ji Qur'ani, wa ma min dabbatin
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Ma farradna
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Thumma
ثم إلى ربهم يحشرون.
Suratul An'am, sura ta 6, aya ta 38. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba, fil ardi, a doron ƙasa.
Wala da'irin, ba wani tsuntsu ya ɗiru da ike tashi bijana haihi da fuka-fukan sa. Yanzu ka faɗa masa shi, kaza ma ai tana ɗan tashi. Wallahi ka faɗa masa shi, kai baka da wani kaza ta ɗan tashi haka.
Tashi wa
Dan wannan tashi ne akuya ma tana wannan tashi.
Kuma karama.
To ai ka isa ka haramta abin da Allah bai haramta ba? Babu. Ai yanzu muka fara karatun ba. Ku dai ku zauna. Yau karatun sai ya wuce yadda kuke tunani. Wallahi ya ba awa ɗaya yau. Alquran ya bi. Yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Suna tambaye ka me aka halatta musu. Da Allah ya sai ce uhilla lakum at-tayyibat.
An huta. Cikin sauƙi.
Shi mutumin ka da ija wannan ayar sai ya iya karasa. Sai ya ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi. Kaka ne bai da daɗi a gunshi. Sai ya ce amma a ayar sai Allah ya ce amma fa shi kare farauta dan ku farauta kawai ne muku shi. Haka ya faɗa, wai shi kare kan na farauta ne. Kenan me ba na ci ba ne. Ka ji irin wannan zalunci da aka yi wa ayar Allah. Yas'alunaka, suna tambaya kama za uhilla lahum, me aka halatta musu? Kul, ka ce uhilla lakum, an halatta muku a batu abubuwa masu daɗi. Wa ma allamtu, da abin da kuka sanar kuka koyar, ku ji da kyau, minal jawarihi, nan ma bai fassara ta ba, wala bai fassara ta daidai ba. Minal jawarihi wal juruha qisas, jur rauni, minal jawarihi dabbobi da aka yi musu rauni an yadda ku ci. Su jawarihi nan mukallibina, ku kuna masu sakin karnukanku. Mukallibina kalbu kare, kaza ba sunanta addajajatu a Qur'ani. Mukallibina kuna masu sakin karnukanku, to allimuna hunna, ku din kuna koya wa karnukanku, mimma allamakumullahu, daga abin da Allah ya koya muku. Ai Allah ya koya muku cewa ba a cin mushe. To ku yi wa karnukan ku tarbiyya, ku karantar da su, ku sanar da su ba ku cin mushe. In suka kama dabar su gaggatsa ta, su kakkarya ta, su ragargaza ta, amma kar ta mutu. Su kawo muku ita da rai ku yanka. Shine ku sanar da su daga abin da Allah ya sanar da su.
Wani zai ce bismillah ka saki kare.
Ko ka ce bismillah ka saki kare. A wani hadisi.
Eh, ba ka su koyi ba ne.
Hadisi ne wannan.
To allimu na hunna aka ce.
Ku sanar da su yadda su gane ba ku cin mushe. Shi yasa ma kace minal jawari, dabbobin da za su kama su yi musu rauni.
Ai malam, idan karnukan suka je wurin dabba ko taɓa ta za su yi. Zagaya da suke kai da gudu.
Har kai mai ita ka zo.
Dan kai ka ji ɓangaren da suke.
Ka zo ka kama ta ka yanka. La ilaha illallah. Ka ji ko? Ka ji ko? Eh? Da kyau.
Suka kawo mage da kare suka kalli juna, to karen ba zai iya kama ta ba.
Ikon Allah.
Amma tana juya baya sai da bayan ta.
Ka ji magana.
Tana juya sai da bayan ta.
A gani?
Iya bayan zai damka ba kai ba.
Zai waje.
Eh, kai ya kashe ta.
Iya bayan zai damka.
Ya kai uban gidansa.
Iya nan kawai zai kawo.
Ka ji magana. Saboda haka tu'allimuna hunna mimma allamakumullahu. In ji Allah. In ji Allah. Fakulu, ku ci, mimma daga dukkan abin da kai Allah gwani iya, mimma daga dukkan abin da amsakana alaikum suka kama muku. Su karnuka in suka kamo ku ci. An ji shi fa, amma fa wa dhkuru smallahi alaihi. Ku ambaci sunan Allah kai dan ka ku ci shi. Alaihi shiwa shi mimma amsakana alaikum, ba alal ba karan za ku saka da sunan Allah ba. In sun kama muku ku ci, amma shi abin da suka kamo muku din wa dhkuru smallahi alaikum, ambaci sunan Allah kansa sai an yanka shi. Wattaqullaha, wattaqullaha, wattaqullaha. Ku ji tsoron Allah, inna Allah lalle Allah sari'ul hisabi, mai gaggawar hisabi ne. Al yawma, a yau. Uhilla lakum at-tayyibat.
An ƙara mai
Kayya Allah ya ce an halatta muku abubuwa masu daɗi. Wa da'amul ladzina utul kitaba, abincin wanda aka ba su littafi, hillul lakum, halaliya ne gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, abincin kuma halaliya ne gare su. Wal muhsanatu minal mu'minati, kamammu daga masu imani, wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba, da kamammu daga wanda aka ba su littafi, min qablikum, daga baninku, halaliya ne. Idza idan ataytumuhunna, kun ba su ujurahunna, ladan su. Muhsinina, kuna masu aure, gaira musafihina, ba kuna masu zina ba, wala mutakhidhi akadanin, ba kuna masu ruban kawa ba. Wa man yakfur bil imani, wanda ikafirce wa imani, Ga abu ƙarara ka je ka shirya naka, ko ka shirya son zuciyarka, ko ka shirya son zuciyar iyayen gidanka, ko ka ɗabbaka abin da al'adar ku ta ce. Faqad habida amaluhu, haqiqa aikin sa ya lalace. Wa huwa shi din fil akhirati, a ranar lahira, min al khasirina, ina cikin masu asara. Wani abu da zai ƙara burge ku akan wa man turra ɗin nan, itturra din, bari mu leƙa suratul an'ami. Suratul an'ami ita ce sura ta shida. Fara mana daga aya ta 114, afa gairallahi abtagi hakaman.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Mufassala reshen tambayoyi.
الذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
Yawwa.
فلا تكونن من الممترين.
Suratul an'ami sura ta shida, daidai kan aya ta 114, adadin surorin Qur'ani. Za mu yi karatu mu tafi har zuwa aya 120 Allah da. Afa gairar lahi, yanzu wani wanda ba Allah ba, kuma malam wane da shek wance da wane, abu ta shi zan nema hakaman ya zama shine mai yi mini hukunci? Ba aya, kawai sai da zato. Wa huwa allazi, alhalin shi Allah shine wanda anzala ilaikum, ya saukar zuwa gare ku, alkitaba, da littafi, mufassala, abin rabewa daki daki. Ku riƙe kalmar nan, mufassala. Me nace? Zan tambaye ku an jima. Mufassala, me nace? Kalmar me ce? Ku riƙe ta. Wa huwa allazi, Allah shine wanda anzala ilaikum alkitaba, ya saukar muku da littafi, mufassala, dalla dalla, abin rabewa dalla dalla. Wallazina, waɗanda, atinahumul kitaba, muka ba su littafi, ya alamuna, suna sanin, annahu, lalle shi wannan littafi Qur'ani, munazzalun min rabbika, abin saukawa ne daga Allah mai renanka, bil haqqi, da gaskiya. Fala takunanna, lalle kaka zamanto, minal mumtarina, daga cikin masu kokonto. Gaba fa.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Yawa.
لا مبدل لكلماته. وهو السميع العليم.
Watammat, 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 al yawma akmaltu. To nan ya ce watammat, ta cika, kalimatu rabbika, kalmomin Allah mai renanka, sidikan, bisa gaskiya, wa adalan, da adalci, la mubaddila, babu mai musanyawa, da kalmati, ga kalmominsa. Bai haramta abu kai ka haramta, hu ayu? Bai halatta baka halatta, waye kai? Wata mat kalimatu rabbika, kalmomin Allah mai ranka sun cika, sidikan, bisa gaskiya, wa adalan, da adalci, la mubaddila, ba mai musanyawa, da kalimati, ga kalmominsa. Wa huwa sami'u, Allah shine mai yawan ji, al-alimu, mai yawan ilimi. Mu je gaba.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Yawa.
إن يتبعون إلا الظن.
Kayya.
وإن هم إلا يخرصون.
Wa in tuɗi, idan ka bi, aka tsara mafiya yawa, man fil ardi, na wanda ke cikin ƙasa. Ta yadda mun yi su riƙa yin sallah irin yadda duk musulman duniya suke yi, sun ƙi. An ƙi, an ƙi. Wa in tuɗi, in ka bi, aka tsara mafiya yawan, man fil ardi, in dai majority ne, mafiya yawa na wanda ke doron ƙasa, Allah ya ce yudilluka, za su fitar da kai ne, an sabilillah, gabarin hanyar Allah. In ya tabi'una, ba sa bin komai, illa zanna, sai zato kaddare. Wa inhum, kuma lalle su din, illa ya karu suna kirkira kawai suke yi. Mu je gaba.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Yawa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, lalle Allah mai ranka, huwa, shine wanda a'lam, yafi kowa sanin, man yudillu, wanda yake bata, an sabili, gabarin hanyar Allah. Wa huwa, kuma shi Allah din, a'lamu, shi yafi kowa sanin, bil muhtadina, suwaye shiryayyu. Ba kai zaka gaya mana ba. Gaba.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Maimaita.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Sura ta shida, suratul an'ami, aya 118. Fakulu, saboda haka ku ci. Fakulu, saboda haka ku ci, to Allah, mimma, daga dukkan abin da, zukira, aka ambaci, ismullahi, sunan Allah, alaihi, a kansa. In kuntum, in ku ɗin kun kasance, bi ayatihi, da ayoyin Allah ɗin, mu'minina, masu ba da gaskiya ne.
In dai kun kasance masu imani da ayoyin Allah din ne, in ji shi, ku ci dukkan abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. Kun ji wannan? Mu je gaba da aya 120.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Wa inna kasira.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wa malakumu, wa malakumu, me ke gare ku? What is wrong with you? Me damuwanku? Allah ta'akulu, da ba za ku ci. Wallahi da aka mun ni da kina ci.
Gaskiya ne.
Wa malakumu, me ke gare ku? Allah ta'akulu, da ba za ku ci mimma abin da zukira aka ambaci ismullahi, sunan Allah, alaihi akan sa ba. Why? Dan me ba za ku ci ba? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa malakumu, me ke gare ku? Allah ta'akulu, da ba za ku ci mimma abin da zukira aka ambaci ismullahi, sunan Allah, alaihi a kansa ba. Wa qad, alwawu haliya, qad harfu ta haqiqin ma almadi, wa qad alhali kuma haqiqa fassala lakum. Wace kalma na baku ajiya da zu? Mufassala. Qur'ani wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba. Allah ya sauko muku da littafi abin rabewa dalla dalla. Sai ce wa malakumu, me ke gare ku Allah ta akulu, da ba za ku ci mimma abin da zukira aka ambaci ismullahi, sunan Allah, alayhi akan sa ba. Wa qadi, alhali gashi haƙiƙa tabbas fassala lakum, ya muku dalla dalla, ma harrama alaikum, na iya abin da iya haramta muku din.
Allah ko ba su da yawa.
Wa malakum Allah ta'akulu mimma zukira smullahi alaihi. Me matsalar ku da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba? Wa qad fassala lakum, alhali haqiqa Allah yayi dalla dalla, fassala yayi filla filla na me? Na ma harrama alaikum, iya abin da ya haramta muku ya faɗa ko bai faɗa ba? Ragowar
Halal ne.
Wani mutum Ibrahim Abubakar, mutum dan tudun wadan ɗan kade ne mazaunin Kaduna, ya kira ni a wancan lokacin, ya ce ya ji karatu na satin da ya wuce, hankalin sai ya tashi yana tambayoyi. Ya yi tambaya a kan ina ce ayar da ta ce a cikare. Ya ji na yi karatu na goyi bayan wanda ya cikare a Kaduna. To ga ayar. Ba aya za ka nema ta ina ayar da ta ce a cikare ba.
Umarni ba ne.
Ai ba umarni ne wai dole sai ka ci kare ba, ba umarni ba ne. Kana iya rayuwar ka gama baka ci kare ba kuma baka da matsala, amma kai dai kakka yadda ka haramta. Allah in ya tashi haramtawa ko halattawa, da ke halaliya ta fi yawa a komai, to sai iwa da iya haramiyar sai i faɗa, ragowar kenan da ita shi. Idan da Allah zai gaya maka matan da zaka aura a duniya, Ƙur'ani sai ya fi izu 300. Dan ka sai an ce ‘yar makocinka, ko ba ka ba, ‘yar abokinka, ko ba ka ba, ‘yar malaminka, ‘yar wa, kowace mace a duniya ya faɗe ta kenan. Amma da ya tashi a suratul nisa'i, barka ji, sai ce hurrimat.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Yawa. Bihin. Wa halailu.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Sannan kuma.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. إن الله كان غفورا رحيما.
To tsaya a nan, kuma baya aya ta saman wannan kuma.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
To ya isa, kuma can kuma Bakara aya 221 da ya ce.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا.
Da biyu. To sun isa kuma. In ka haɗa waɗannan sai kuma wa azwajuhu.
وأزواجه ما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Tsaya ana ga waɗannan da aka lissafa a cikin Suratul Nisa'i: kaka auri babarka, surukarka, yar waye, kanwar waye, wane ne wane ne. Sannan kaka auri wacce babanka ya aura. Aka koma Bakara aka ce kaka auri mushrika. Aka tafi a Hazabi aka ce kaka auri matar annabi. Kaga wannan iya wanda aka haramta? To hau kan izin kuma.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Daga iya waɗannan.
كتاب الله عليكم.
Sai ce.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Aba malam. Karatun ya ƙare. Da aka ware waɗanda iya haramiyar aka faɗa, duk matar da bata cikin waɗannan zaka iya aurenta. To in ji Allah kai bayan ya ce fakulu mimma zukira sumullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minina, to wa malakum alla ta'kulu mimma zukira sumullahi alaihi alhalin wa qad fassala lakum iya ma harrama alaikum. Dan mai ba za ku ci ba bayan ya riga ya ware iya abin da ya haramta muku? Sai ba da amsa ita kuma illa ma duturirtum ilai. Su kansu waɗanda aka ware aka haramta din, almaitatu wa damu wa lahmul kinzir din da ice in illa ma turirtum ilai, sai in kun samu larura tsanani. Amma da ke Allah ya san mutanen naka, ice wa inna kuma lallai kasiran da yawa da yawa da yawa la yudilluna, suna batar da mutane bi ahawa'ihim, da san zuciyarsu, da gairi ilimin, jahilai ne kawai ba ilimi.
إن ربك
Inna rabbaka, lalle Allah mai rinanka, huwa shine a'lamu, yafi kowa sanin bil mu'tadina yan ta'adda, bil mu'tadina yan ta'adda, bil mu'tadina masu ƙetare iyaka. Allah bai haramta ba su haramta. Mu je gaba, wazaru.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Haka yake.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wazaru, ku rabu da zahiral ismi, zunubi wanda yake a bayyane, wa baɗinuhu, da na ɓoye. Ka ki cin kare waya haramun ne, amma farfesun mushen kifi ka ci. Zahirar lismi wa baɗinuhu, ku bar zahiri, zunubi na fili da na ɓoye duk ku bar shi. Innal lazina, Allah ya ce lalle waɗanda ya kasibuna suke aikata al'isma zunubi, sayuji zauna za a sakanta musu bima kanu, da abin da suka zamanto ya kattari funa suna ta aikatawa. Gaba dai.
ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Yawa.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
To.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Kuma tsakanina da Allah, ni ba shirya karatun nan ne dan mutanen can ba. Kowa ya sani tafsiri ne ibiyo tun daga Bakar muka ɗauko aya farko, muka yi Fatiha ma tukunna, muka tsinci kanmu a aya 170 da 70 daidai yanzu ga muna tun hey, kuma duk wanda ya san al'adar karatun mu, mun zo gaba mukan dan zagaya Qur'ani mu lalubo masaniya irin wanda suka kama da gurin dan a gane, a ƙara ganewa. Ba ruwana da ku, ba ku gabana, su ma ba su gabana kawai. Wala takulu. Yawa, dan kuma wala takulu.
Su suke baddali.
Can an ce fakulu, aka ce wa malakumu Allah takulu, to kai wala takulu yau.
An ji Allah, aya 121 a An'ami muke har yanzu. Wala takulu, kada ku ci, mimma, duk abin da lam yuzkar, ba a ambaci ismun lahi alaihi, suna Allah akan sa ba. Wa innahu, inji Allah, lalle shi cin abin da ba ambaci suna Allah kansa ba, lafi sukun, fasikanci ne. Wa inna shayadina, wa inna shayadina, wa inna shayadina, lalle shaydanu la yuhuna, suna wahayi, suna isar da sako, suna ba da umarni, suna ba da ganewarsu, suna yin fatawa ila zuwa auliya ihim, majibuntansu, masu bin su. Dan me? Liyu jadilukum, dan su jayayya da ku. Wai da mu za a yi jayayya? Wai a zo gurin mu a ce to yanzu daga kallon bakin kare, daga kallon bakin kare kai ka ci kare? Ah, wani aya aka tambaye shi ba, da kallon bakin kare. Mu a ga wannan mu za a mu kai take time, wallahi tallahi. Bakin rijiya aka ce ba gurin wasan makawa ba ne. Mu in za ka yi wannan a can, nan ba gurin wannan wasan ba. Nan muka ja aya, muka ce aya kawai ita za ka ja ka zama lafiya. Kuma an ka ja ta kuma ka karanta ta ba daidai ba, nan ma kana cikin matsala. Ka fassara ba daidai ba, ka shiga masifa. Wala mun kawo maka irin ta kenan can da can, can da can, mu riƙe mu ce sai ka fassara. Wa inna shayaɗina la yuhuna, shaydanu suna yin wahayi, sai su faɗi gane wasu, su ba da fatawa ila auliyahim, zuwa ga majibuntansu, mabiyansu, li jadilukum, dan su jaye da ku, inji Allah. Wa in adatumuhum, wallahi ku kiyaye, idan kuka bi su, innakum la mushrikuna, lalle ku din mushrikai ne. Mutum ya faɗi magana da baki ba aya, ku bi shi, ko zama mushrikai, inji Allah. An'am sura 6 aya 121. Mu ƙyale ta haka, amma ba muna nan a surar dai, tsallaka aya ta 145, qul la ajidu.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Yawwa. Qul, ji mai abun Allah ya ce da shugaban mu Annabi Muhammadu, kul, ka ce, la ajidu, ban samu ba. To shi annabi bai samu ba, kai dan gidan wace ce da zaka samu? Zan maimaita. Allah ya ce da annabi, kul, ka ce, la ajidu, ban samu ba. Kai kuma ɗan gidan wace ce, waye haife ka da zaka samu abin da annabi samu ba? Annabi ka ce A to zai ci.
Ba ana ilimi.
Annabi ce la ajidu, ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, ban samu ba, fi a cikin ma uhiya ilayya, abin da aka yi mun wahayi zuwa gare ni. Kul, annabi ka ce, la ajidu, ban samu ba, fi cikin in dai a cikin ma uhiya ilayya wa uhiya ilayya hazal qur'an, ka ce ban samu ba cikin abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, shine ne. To annabi ka ce baka samu ba daga Fatiya zuwa Nasi, ga yawa duniya, kai fa a cikin Qur'an nan baka samu ba, baka samu me ba? Muharraman, abin haramtawa, a ce wannan haramun ne, kare haramun ne misali, kunkuru haramun ne. Annabi ce a cikin littafin da aka yi maka wahayi baka samu abin haramtawa ba ala da'imin, ga duk wani mutum da zai ci, ya ta'amuhu, da zai ci, ala da'imin, ga mai ci, ya ta'amuhu, da zai ci, illa an ya kuna mai tatan, sai fa idan ya kasance mushe ne wannan abin, audaman masfuhan, ko jini abin zubarwa, an yanka dabba jini na kwarara a tara ce biyu, aw lahama kinzirin, ko naman alhanzir. Ba fa naman kare aka ce ba, kuma Allah ya fi kowa sanin kare, amma bai ce naman kare ba.
Annabi ya ce shi in dai haramun ne fa bai samu ba a littafin sai waɗannan abubuwa. Illa an ya kuna mai tata, au daman masfuwan, au lama kinzirin. Shi lama kinzirin fa inna hu rijisun, shi kazanta ne ma naman alade. Amma wala ya ce akwai daɗi.
Wallahi da zafi kana faɗi sai na tuno.
Fa innahu rijisun. Au fisikan, abu na huɗu ko fasikanci wanda uhilla li ghairi llahi bihi, aka baza shi ga wani Allah da shi. To duk da haka fa mani turra, annabi gaba ɗaya bai samu haramun ba sai waɗannan. Kai kuma kace ka samu naman kare haramun ne. Dan gidan waye kai da za mu saurare ka?
Kuma ka aya ba.
To ina take? Sai annabi ya ce bai babu. Shi annabi ya ce bai sami aya ba, babu. Ka zo gaya.
Duk wani da na bari gane.
To kuma a duk da waɗannan ɗin da aka haramta ɗin, ya ce fa mani turra. Ka san karatu nan wa gaba ɗaya tun daga durra ɗin nan. Fa mani turra ita ce ta kama duk wannan ayoyi. To fa mani turra saura ɗaya ma ba mu gama ba. Fa mani turra, wanda ya samu tsananin larura, gaira bagin, ba yana mai ƙetare iyaka ba, wala adin, ba mai zalunci ko ƙetare iyaka, fa inna rabbaka ghafurur rahim, Allah mai zanka bai gafara ne mai rahama. Wa alal ladzina hadu, ƙara gaba dai.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Yawa.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الهوايا أو ما اختلط بعظم.
Zalika.
ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Aramar ka fa in kazzabuka.
وإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Sai yaqulu allazina
يقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Arna.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Qul.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Qul dai.
قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهديكم أجمعين.
Qul.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع هواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Inna lillahi. Ta. Ku ƙara buɗe kunnen wala bihi na karanta ko ba kwaso. Aya 146, bayan annabi ya ce bai samu wani abu na haram ba sai iya waɗannan abubuwan a suratul anami. Allah ya ce wa alal ladzina hadu, akan waɗanda suke Yahudawa su ma haramna, mu ne muka haramta musu me kulla zi zufurin, dukkan abin da yake da farci. Wa minal baqari, haka ma daga cikin shanu, wal ganami, da ƙananan dabbobi, awaki da tumaki, duka haramna alaihim, in ji Allah, mu ne muka haramta musu shuhumahuma, kitsansu, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da bayan su ya ɗauka, awul hawaya, ko kayan ciki, daga kirgi, fata, ganda, sai kayan ciki, aw maktalada bi azmi, ko abin da ya gauraya da kashi, fargo. Wa ya haramta? Wallahi shi kadai ya isa ya ce kaza haramun ne ya zama haramun. Shi kadai ne ke haramtawa. To kuma a hakan ma sai ice duka wannan fa zalika, wannan din ma jazainahum, mun sakanta musu ne bi bagaihim, saboda wani zalunci da suka yi. Akwai dalilin da yasa Allah ya haramta musu. Wa inna, inji Allah ya ce lalle mu la sadiquna, masu gaskiya ne. Allah ya ce shi mai gaskiya ne. Gaba 147 ya ce fa in kazzabuka, idan sun karyata kan manzon Allah, fa kulka ce da su rabbukum, Allah mai renanku, zu rahmatin, mai rahama ne, wasi'atin, yalwatacciya. Ya zai rahama ya yalwata mana abinci, kai kawai ka zo ka ce wai ba za a ci kaza ba, kaza haramun ne. Who are you?
Wala yuraddu ba'suhu, kuma Allah baya juyar da bala'insa, azabarsa, anil qaumil mujrimina, ga barin mutane almujrimina wanda suke. Wala yuraddu ba'suhu, Allah ya ce baya juyar da azabarsa anil qaumil mujrimina, ga barin mutane masu laifi. Sai Allah ya ce sai yaqulu allazina asharaku, ku buɗe kunnen da sannu allazina asharaku, waɗanda suka yi shirka, mushrikai za su ce lausha Allahu, idan da Allah ya so, ma asharakana, da ba za mu shirka ba. Sai qulul lazina asharaku, da sannu waɗanda suka yi shirka, mushrikai za su ce lausha Allahu, idan da Allah ya so, ma asharakana, da ba mu shirka ba. Kenan tunda Allah bai so ba, da Allah ya so da ba shirka ba. Kenan yanzu da ya bar su suka yi shirka shine bai ga dama ba, shi ya ƙyale suke shirka. Kenan laifin nawa yi? Sai suka ce kuma wala aba'una, haka iyayenmu ma da ba su shirka ba. In ji su suka ce kai wala haramna min shay'in, da ba za mu haramta komai ba, wallahi tallahi. Kada da ba za mu haramta komai ba. Ashe wannan na nuna mushrikai na haramta abin da Allah bai haramta ba. Wala haramna min shay'in, da ba mu haramta komai ba. Da haka ka zama mai taka tsantsan gurin cewa kaza haramun ne, in ba aya kai ka haramta, ba Allah ba. Kazalika Allah ya ce haka nan ne kazzabal lazina min qablihim, magabatan su ma haka suka ƙaryata kamar da su ma suka yi, hatta har lokacin da zaku suka ɗanɗana ba'asana azabar mu. Dama wala yuraddu yawwa. Qul, annabi ka ce hal, to shin indakum, a gurin ku, min ilimin, akwai wani ilimi, fatukurijuhu lana, ku fito da shi gare mu. Malamin Qur'ani dan raka'a, hal indakum min ilimin fatukurijuhu lana, ko kuna da wani ilimi ku fito mana da shi inda Allah ya ce ana zaman tahiya, na yi raka'a biyu a zauna, raka'o'in a kawo su, ba wancan lissafin ba, wancan lissafin ko ni sai yi.
Ba ke mai aka da mahaifi.
Wallahi tallahi. Ah! Kare haramun ne in ji malamin Qur'ani dan raka'a. To Allah ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin kuna da wani ilimi za ku fito mana da shi? In tattabi'una, ba ku bin komai illa zanna, sai zato, wa in antum, kuma lalle ku din, illa takarusuna, kirkira ƙarya kawai kuke yi. Qul, annabi ka ce falillahi, na Allah ne, alhujjatu, hujja, albaligatu, isassiya, gamsassiyar hujja, sai an ja aya, ba zagaye zagaye ba, ba wayo ba dabara. Falau sha'a, inda Allah ya so, la hadakum, da sai shirye da ku ajma'ina gaba ɗaya. Qul, annabi ka ce hal, shin, halumma shuhada'akum, ka ce ku kawo mun shaidunku, allazina, waɗanda ya shahaduna, za su ba da shaidar annallaha, cewa lalle Allah harrama haza, ya haramta wannan abu.
Haramta wasu abubuwa Allah na challenge.
Eh.
Bai da wasu suna.
Kada da sun halarta Allah ke challenge. To zuwa su sun haramta, Allah ke cewa a kawo dalilin da zai tabbatar da Allah ya haramta. Kai, qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, kace ku zo da shaidunku da za su tabbatar da cewa lalle Allah ya haramta wannan. Kawo aya a Qur'ani da za ta tabbatar da Allah ya haramta cin kare. Ita ce maganar. Fa in shahidu, in sun ba da shaida, in ji Allah, fala ta shahadu ma'ahum, kai kanka ba da shaida a kan da su. In sun kawo ayar, ka gane ba ayar ba haka take nufi ba. Ba wata aya tunda annabi ce bai samu ba, ba wanda ya samu wallahi. Wala tattabi, kada ka bi ahwa'a, soye-soyen zuciya na allazina, waɗanda kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyinmu, wallazina, waɗanda la yu'minuna, ba su yin imani, bil akhirati, da ran lahira, wa hum su din bi rabbihim, dangane da Allah mai renan su, ya adiluna, suke daidaita Allah da wani. Sai mu rufe da suratul Nahl, sura 16. Ita kuma malam farama daga aya ta 114, fakulu min ma razaqakumullah.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Fakulu ku ci, lillahi, fakulu ku ci jama'a, fakulu ku ci in ji Allah. Suratul Nahl sura 16 aya 114, adadin surorin Qur'ani. Ku ci mimma daga dukkan abin da razaqakum Allah, Allah ya azurta ku da shi, halalan, in dai halal ne ba haram ba, tayyiban mai daɗi. Washkuru, ku gode wa ni'imatallahi, ni'imar Allah, in kuntum, in dai ku din kun zamanto iyahu, zuwa ga Allah din ta abudu kuke bautawa. Innama
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Kaji karatu.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Innama abin sani kawai harrama abin da Allah ya haramta alaikum akan ku almaitata mushe, waddama da jini, wala hamal kinziri da naman alhanzir, naman alade, wa ma uhilla da abin da aka baza shi li ghairi llahi bihi, ga wani Allah da shi. Faman tura su din ma in ansa wanda ya tsinci kansa cikin larura, gaira bagin ba yana mai zalunci ba, wala adin ba mai ƙetar iyaka ba, inna Allah ghafurur rahim, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah mai gafara ne mai rahama. Wala taqulu.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Haka.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu, kada ku kuskura ku faɗa, lima ga abin da yake tasifu alsinatukum, harshen ku ne yake siffanta magana, alkaziba ta ƙarya, ku ce haza halalu, wannan halal ne a iya cin mushen kifi, wa haza haramu, ku ce wannan haramun ne ba za a ci kare ba, litabtaru, dan ku kirkira, alallahi, ku jingina ma Allah alkaziba ƙarya. Innal ladzina, lalle wanda yaftaruna suke kirkira, alallahi suke jingina ma Allah alkaziba ƙarya, la yuflihuna, ba za su taba cin nasara ba.
متاع في الدنيا متاع قليل ولهم عذاب أليم.
قليل. Mata'un dan jin daɗi ne kalilun kaɗan, walahum suna da azabun wata irin azaba alimun mai raɗaɗi. Wa alal ladzina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa alal ladzina hadu, su kansu wanda suke Yahudawa, haramna akan su mun haramta musu ma qasasna alaika, duka abin da muka karanta maka ɗin nan, min qablu, tun ada mun haramta musu. Wa ma zalamnahum, Allah ce ba mu zalunce su ba, walakin sai dai kanu sun kasance an fusahum, kawunan su ne zulmuna suke zalunta, shine zalika jazainahum bi bagai. To kun ji karatu, mun ji fa man turra, mun ji Allah ya fito da karatun, mun ji. Shine mun dawo surar da muke yi, Bakara sura 2 aya 173. Inna ma harrama alaikumul maitata, abin sani kawai Allah ya ce ya haramta muku mushe, wa dama da jini, wala malkin ziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka baza da shi ga wani Allah. Fa man turra, itturran nan ce ta samu kai yawon nan, mun dawo yanzu. Fa man turra, wanda ya samu larura aka matsamta masa, gaira bagin ba yana mai zalunci ba, wala adin ba mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Inna Allah, lalle Allah gafuru mai yawan gafara ne, rahimun mai rama. Allah ya gafarta masa, ya rahamta masa. Ai za mu iya ƙara ko mu je aya 174. Innal ladzina yaktumuna.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Haka yake. Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda yaktumuna suke ɓoye, yaktumuna suke ɓoye, ba sai mun zagaya da yawa ba, amma kawai dai ku je ku neme su. Yaktumunan nan suratul Baqara sura ta 2, in ka koma baya can aya 146, sannan aya ta 159 mun yi ta a baya, sai wannan aya 174, sai Ali Imran aya ta 167, sai Nisa'i akwai guda biyu, aya ta 37 da kuma aya ta 42, sai ka dara a Ma'ida sura 5 aya 61, su kenan guda bakwai. Innal ladzina, Allah ya ce lalle waɗanda ya kutumuna suke ɓoye ma anzalallahu, ko kuma anzalna, innal ladzina waɗanda ya kutumuna suke ɓoye ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar shine me?
Alqur'ani, min alkitabi, na littafi, inji Allah. Wa yashtaruna bihi, da shi suke sayan ko suke neman samanan kalila, kuɗi kaɗan. Ula'ika, irin waɗannan, ma ya akuluna, ba komai suke ci ba, fi budunihimu, a cikin cikinsu, illa nar, sai me? Sai wuta. Illa nar, shi wannan lafazin illa nar guda biyu ne, wannan illa nara, ɗayan kuma illa naru. A suratu Hudin, sura 11, daidai aya ta 16: ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa naru wa habita ma sana'u fiya ko wa batilun ma kanu ya'maluna. Allah ce ba abin da suke ci a cikin cikunan su illa nar, inji Allah, sai wuta. Allah tsare mu. Wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai zance da su ba, yawmal qiyamati, rana alqiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Wala hum, suna da azabun, azaba, alimun, mai radadi. To mu je.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ula'ika, irin waɗannan, allazina, suna wanda ishtarawu, suka sayi, irin wannan guda bakwai ne, su ma ba sai mun kawo ba. Akwai can Bakara sura ta 2, in ka koma daga aya ta 16, akwai kuma aya ta 86 a Bakaran, sai aya 90 a Bakaran, sai wannan aya 175 a Bakaran, sai Ali Imran aya 177 sura 3, a Ali Imran da kuma aya 187, suka kare a Taubatu sura ta 9, ita kuma aya ta 9, 99. Saboda haka ula'ika, waɗannan, allazina, suna wanda ishtarawu dalalata, suka sayi bata da kuɗin su, suka je suka siyo bata, bil huda, da shari'a. Shari'a ita ce kuɗin. Suka kai shari'a suka musanyo bata. Wal azaba, kuma suka musanyo azaba, bil magafirati, da gafara. Bil magafirati, wannan shi kaɗai ne Qur'ani. Suka musanya azaba da gafara, suka kai gafara suka ɗauko azaba. Allah ce fa ma asbarahum, shi ma na asbarahum shi kaɗai ne Qur'ani. Fa ma asbarahum, menene hakurin su, Allah nari, akan wuta? Mana ba za su iya haƙuri akan wuta ba, an kai su wuta ba za su iya jurewa ba. To rufe mana.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Yawwa. Sai mu kwana nan ko? Zalika, wannan, bi anna Allah, saboda lalle Allah, nazzala kitaba, ya saukar da littafi, bil haqqi, da gaskiya. Wa innal ladzina, kuma lalle wanda, iktalafu, suka sassaba. A ina? Fil kitabi, a cikin littafin. Kare halal ne, kare haram ne, ba saɓani ba ne? To waɗanda suka yi wannan sabanin fil kitabi, a cikin littafi, a zo abu da ayar. Waɗanda suka saba ɗin, in ji Allah, lafi shiƙaƙin ba'idin, suna cikin rarrabuwa mai nisa. Domin kaga dai imani ya haɗa mu akan Qur'ani shiga ɗaya da littafin addini, amma kai ka zo ka haramta abin da ba aya, ya zan yarda da kai? Ai lafi shiƙaƙin ba'idin. Ka zo ka ce akwai rakawo'in nan kuma ban gansu ba. Ka yi wayan, ka yi dabarar, na gani ma zan iya wannan wayo da dabarar. Kaga bai ci. To ikita lafu, sun sassaba. Shi ma ba mun kawo da yawa ba. A Bakara akwai aya 176 nan, sai kuma aya 213 a Bakaran dai, sannan aya 253, sai kuma Ali Imran sura 3 aya 105, sai Nisa'i sura 4 aya 157, sai Yunusa sura ta 10 daidai kan aya ta 19. A Yunusan dai kuma sura ta 10 akwai aya ta 93, sai kuma suratul Nahli akwai guda biyu, wato sura 16 aya 64 da aya 124, suka kare a Jasiya sura 45 aya ta 17. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, lalle wanda suka sassaba a cikin littafin, Allah ya ce lafi shiqaqin, lalle suna cikin saɓani. Shiqaqin, fa inna fi shiqaq, fa inna ma hum fi shiqaq, aya 137 in ka koma can. Sannan wannan kuma fi shiqaqin ba'idin, aya 176, a Nisa'i aya 35, Hudu aya ta 89, sai Hajji sura 22 aya 53, sai Sad sura ta 38 aya ta 2, bal ladina kafaru fi izzatin, sai Fusilati sura 41 aya ta 52, kula ra'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bihi fi shiqaqin ba'idin. Sadaka wannan su to lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin saɓani mai nisa. Sai mu kwana a nan aya 176. Idan Allah ta'ala kai mu karatu na gaba, sai mu tashi akan aya ta 177, laysal birra, laysal birra, hujjar yin muqabala. To salamun alaikum.